Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari da za mu fara kawo muku a yanzu haka, mai suna Jejin Ƙwanƙwamai, wanda marubuciya Sadiya Sakna ta rubuta. Wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku shi, wannan karan ɗaukan nauyi ya zo har da mazaje a ciki. To Allah Ubangiji ya saka mai da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe, wanda kuma zan jagoranci karanto muku wannan littafi a yanzu haka. Sai ku shirya domin fara sauraron wannan ƙayataccen littafi da muke fatan insha Allahu zai faɗakar da ku tare da nishaɗantar da ku kamar yadda sauran littattafanmu suka saba a koda yaushe. Amma dai kafin nan, idan wannan ne zuwanku na farko wannan channel ɗin tamu, to ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin kasancewa da shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ga waɗanda suka kasance tuntuni ba baƙi ba ne a wannan channel ɗin tamu, sun danna mana subscribe, to su ci gaba da danna mana like, wato alamar jinjina, tare da yi mana comment, ma'ana sharhi, ta hanyar faɗar ra'ayoyinku akan dukkan shirye-shiryen da muke kawo muku. Mun gode. Fitsarinsa yake saki a bayan wata bishiya cikin dokar daji. Limshe ido yake yana nishi, da alama yanayin yana yi masa daɗi sosai. Gyara zanzaron wandonsa ya fara yana ƙoƙarin ɗaurewa. Shiru ya yi jin ana shafa shi ta baya a hankali. Bai juya ba, sannan bai buɗe idonsa ba, ya fara cewa, "Lallai ma Idi, iskancinka ya yi yawa. Yanzu dan jarabar ta motsa shi ne ba za ka bari mu bar wannan makahon jejin ba, mu koma gida ka je can wajen 'yan iskan kilakinka. Shi ne kake lalumata. Banza kawai da gigi." Ganin ya yi magana Idi bai ce masa komai ba ne ya sa shi juyowa a zuciye cikin masifa. Mai zai gani? Wata mage ce ta yi shi a girma take shafa kanta a gadon bayan shi. Jiyowar da ya ne ita ma take kallon cikin idonsa da idanuwanta irin na mutane fitik. Nan fa ya fara sakin ihu yana, "Idi, wayyo Allah, innahu min Sulaimanu wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Salati kafa goma goma tare da alamtara kaifa, wayyo Allah Idi." Numfashinsa ne yake sama-sama yana ƙasa-ƙasa kamar zai fuske daga ƙirjinsa, wanda yake kira ne rugo da gudu zuwa inda yake da sauri, sai dai kafin ya zo ma har ya hantsila kan fitsarin da ya yi ɗin cikin firgici, ga wandon dama ba a ɗaure ta zugensa ba. Magana yake mai, "Kai Amanu, lafiya na ji ihunka, kuma yanzu na ganka a ƙasa warwas, ko dai farfaɗiya ce da kai?" Duk maganar da yake yi Amanu bai kula shi ba, sai ma uban nishi da yake saukewa kamar ya goyi dutse. Idi ne ya taimaka masa ya miƙe daga cikin fitsarin da ya gama shi, sannan suka koma inda suka hura wuta jiya da daddare. Lokacin da suka je ma duk maganar duniyar nan babu wanda Idi bai yi wa Amanu ba, amma ya ƙi kula shi, sai gumi ne yake ta feso masa duk da sanyin da yake kaɗawa a wajen. Sai can wajen kimanin awa ɗaya da faruwar lamarin kafin ya ƙoƙarta ya ce, "Ni Idi, kwananmu nawa ne a cikin jejin nan?" Wanda ya tambaya ya ce, "Wannan na ga kai ne mai ƙidayawa kwananmu nawa a nan wajen jiya da daddare. Ko ciwon mantau ne ya shige ka? Ni kuwa anya baka da ciwon farfaɗiya kuwa Amanu? In ma ciwon bori ne da ni kai ka faɗa mana, ba mantuwa ba, in ma zaucewa ne. Ai zai yi, ka san me na gani kuwa? Da kai ne ai har su mama sai ka yi, don Allah ya sa ni jarumi ne, shi ya sa na tsaya a ihu ban sume ba."
Dariya Idi yake ce tare da buga ƙafa yana cewa, "Kai ne jarumin Amanu, ai shi yasa na ganka a cikin fitsarin da kai jiya, a jikin fitsarin da kai jikinka na rawa."
Kai ni dala yanzu za ka faɗa min abin da na tambaye ka ka faɗa min. Batun jarumta kuwa na yarda kai ne jarumin ba ni ba. Allah Ubangiji ya haɗa ka da abin da ya fi nawa sannan za ka ci bantan ubanka. Kuma wallahi idan na dinga dariya sai ciki na ya yi ciwo na zan daina. Idi ne ya ba shi amsa da kwanan mu uku waye muna cikin ma na huɗu kenan a nan wajen. Amani ya ce to wallahi Idi mun ga ta kanmu a nan wajen kai da kuma ganin 'yan uwanka ka yi sallama kenan. Ina ganin kamar akwai abin da ya kafe mu a nan wajen. Duk sanda muka yi yunƙurin fita daga wajen nan ba mu zuwa ko'ina sai dai mu ga mun dawo inda muka bari a baya. Idi ne ya ce to farfesan 'yan ƙarya ni ka san ba su Audu ba ne da zan zauna ka yi ta feshe ni da ƙarya ba kai ba gindi. Batun fita daga wajen nan kuma ɓatan kai kawai muka yi rana tana fitowa za mu ɗaga zuwa mu fita daga wajen nan. In ga ina ga fa gaskiya akwai abin da yake damun ka Amanu bari na yi maka tofin addu'a. Tashi Idi yayi daga inda yake zaune wajen Amanu wai zai masa addu'a cikin jin haushi Amanu ya buge shi tare da cewa kai dallacin jahilin banza a rasa mai yi min addu'ar sai kai banda alhamdu babu komai a kanka sai yadda ake sata da kuma zuwa gidan kara. Idi ya ce na ji zuwa gidan kara amma ai bana caca da shan lofi. Daɗinta ma kai ma ba na Allah ba ne ai bare ka yi min zancen banza. Ehe haka kuma haka suka zauna jigun-jigun kowa da abin da yake sakawa a ransa shi kuwa Amanu shi ya san abin da ya gani a wajen yin fitsarin.
Wannan shi ne abin da ya faru da su Amanu da Idi a jejin Kwankwamai. Wannan kenan. Allah ko sweetheart shi yasa fa nake ji da kai sosai. Ka san yadda kake faranta min raina ba kaɗan ba. Ai huni ki bari kawai. Ke dai shakurumin ki shakata za mu je. Ke dai ki san yadda za ki yi a barki a gida ko ƙarya ma ki yi kawai. Ta ce kar ka ji komai idan ta haka ne ai ka san zan iya komai don farin cikinka ni na san abin da za a yi. Ya ce to shi kenan bai bari na tafi gidan wani abokina zan sake kiran ki idan an jima. Ta ce okay sweetie. Ƙara juyi ta kan gadon da take sai murmushi take tana limshe ido alamar soyayya ta samu wajen zama sosai. Wata yarinya ce ta shigo ɗakin ba za ta wuce shekara 7 ba ta ce, Adda Sadiqa, wai ki zo in ji Umma ki yi wanke-wanke an kusa sauke abinci. Tsaki tai ta ce ki ce ina zuwa, to ba za a bar mu kawai ba za a bar mutum ya huta ba. Ke ma idan baki bar wajen ba sai na baje miki hanci, shegiya mai kama da mayu. Umman su ce daga waje take cewa ke Sadiqa yanzu dan na aike ta kike mata wannan zagin tijarar wallahi ki fita daga idona na rufe kuma kar ki zo ki wanke wanken ki gani na ga mai baki abincin rana a gidan nan. Baki da aiki sai dai shegen danne dannen waya na banza da wofi. Tashi tai tana zoɓo baki da ta ji an hauta da masifa. Tana haɗa kayan wanke-wanken tana buga su da haka ta gama tana mita da rara-rare. Tana gama cin abinci ta shiga wanka kan za ta je gidan ƙawarta wanda suka gama sakandare tare. Kwalliya ta sha da wani les ya ɗame ta kamar 'yar tsana don yadda ɗinkin ya kama jikinta. Hijabi ta zunduma har ƙasa ta yadda babu mai ganin ɗinkin da yake jikinta. Zuwa ta yi ɗakin ummanta daga bakin ƙofa ta ce, Umma na tafi gidan su Nusaiba. Umma ta ce gidan su Nusaiba kuma yaushe ma kika je gidan nasu shine za ki sake ɗiban ƙafa ki je. Ta ce kai Umma yanzu fa umman ta ce ba ta da lafiya shine zan je wajenta. Umma ta ce shikenan ki gaishe ta amma kar ki daɗe fa ki dawo da wuri. Daga kai ta yi alamar ta ji kafin ta juya ta fice sai da ta bar layin gidansu kafin ta shiga wani kangon gida a bayan layin nasu ta cire katon hijabin ta saka wani ɗan figigin gyale wanda ta sako shi a cikin jakarta. Sai da ta gyara sosai kafin ta saka hijabin a jaka ta kama hanyar fatin da za su yi wanda ɗan ajinsu ya haɗa musu. Tana isa wajen aka fara ihu ana ga filta baby nan ta iso wanka a rasa komai a hawa wanka. Ai kuwa wajen ya Ya zuɗe da ihun shigowar Sadiqa, sai fasa kai take an yabe ta, duk da yabar rabinsa zagi ne na yadda iyayenta ba su da komai amma take jinta wata shegiya ce. Ba su suka tashi a fatin ba sai can bayan magariba, don takaicin da ta koma ummanta ko magana ba ta yi mata ba, sai cewa ta Allah ya kyauta, ko a jikinta kuwa ta shige ɗaki ta kwanta. Sai mu ce kam sai da safe. Batun sa Amanu kuwa duk yanda ya yi ya fahimtar da Idi cewa ba za su iya fita ba abin ya ci tura. Don duk yawon da suka yi babu inda suke dawowa sai dai tsakiyar dajin. Da Amanu ya gaji zama ya saka uban tagumi na zulumi, can kuma sai ya ce, "Ni Amanu da na sani da ban zo wannan tafiyar ta cirani ba. Yanzu ana can ana zaton mun tafi, mu kuwa ga munan a makahon daji. To kai ma Amanu ka tashi mu sake zagayawa mana ko za mu samu hanya," Idi ya faɗa. Amanu ya ce babu inda zan je, ka je idan ka samu hanya. Allah ya bada sa'a. Amanu yana zaune haka Idi ya tsallake shi ya wuce yamma daga inda suke zaune. Tafiya yake yana fito tare da yin waƙa irin nasu na 'yan duniya. Ya ɗan yi tafiya mai nisa amma bai ga ya dawo inda Amani yake ba. Murna ce ta ishe shi ya fara cewa, kai amma fa ni ɗan sa'a ne, ina ga dan da Amani ne shi yasa muka kasa ganin hanyar, amma yanzu ga shi na ga hanya ni kaɗai. Shiru ya yi jin wani abu yana dosowa kan shi. Ɗaga idonsa ya yi domin ganin menene a saman shi. Wata ƙatuwar fuska ce baƙiƙiran kamar ta mace, tana ciki da wahala ta mutu. A haka sai kuma wani ruwa yana zubowa daga bakinta shi ma baƙi. Jikin Idi ne ya ɗebi rawa ya kuma ga kuma dariya da ake ta yi ta cikin duka jejin. Idon fuskar ne ya buɗe ta fara masa dariya, ai kuwa ƙafa mai naci ban baki ba, ya ɗebi gudu kamar na fanfalaki. Karo ya ji ya yi da mutum, take kuwa numfashinsa ya ɗauke, idonsa ya fara kafewa don ya yi zaton fuskar ce, amma kuma sai da ya ga ashe wani mutum ne ɗan adam, amma ba Amanu ba ne, to waye? Bai gama tantance hakan ba ya suma jikinsa ya saki ya raf ya faɗi. Ruwa suke ta shafa masa amma babu alamun ya farfaɗo, can kuma har sun cire tsammani suka ga ya yi ajiyar zuciya tare da tashi da gudu ya furma cikin jeji yana cewa, Amanu ina kake? Aradu yanzu kam na yarda da kai, wayyo ina kake? Samari ne guda uku da 'yan mata su ma guda uku, kowannensu sanye da kaya irin yunifom ɗin nan na 'yan makaranta, da alama bincike suka zo yi wajen. Su ma binsa suka yi a baya suna cewa ya tsaya amma ko jinsu bai yi ba. Sun yi tafiya mai nisa kafin suka samu ya tsaya yana mai da numfashin gudun da ya yi. Wani saurayi ne daga cikinsu wanda ya fi su fari ya ce, "Bawan Allah, lafiya kake ta gudu kamar an biyo ka?" Ya ce, "Iye na'am, kuɗin suwaye ku, ko kuma fuskar ce kuma?" Saurayin ya ce, "Wace fuska kake magana a kai?" Ya ce, "To na ji ko ba fuska ba ce, don Allah ta ina kuka shigo ku nuna mana don son ku da manzon Allah. Allah zai taimake ku idan kuka taimake ni. Mai za a yi da hanyar da muka biyo?" Suka tambaye shi, ya ce, "Ni dai ku nuna mun kawai, ko ba abin da zan yi da ita ku nuna mun kun ji." Amincewa suka yi akan za su nuna mishi hanyar da suka bi suka shigo. Suna tafiye sai dai zance suke a kan makaranta suna ta iya yi. Idi ko yana jin su bai ce komai ba don shi ya san abin da yake ciki. Yanzu ya gaskata zancen Amanu 100%. Komawa suka yi da baya suna ta tafiya har Idi ya fara murnar za su fita daga wannan wajen, sai dai mai murnarsa sai ta koma ciki ganin sun dawo hanyar da yake ganin ya santa a ɗan zaman da ya yi a wajen. Amanu suka hango a ƙarƙashin bishiya inda Idi ya bar shi yana ta kwasar bacci hankalinsa kwance kamar ba shi ne da ihu da safe ba. Tun kafin su karasa inda yake Idi ya taƙarƙare ya rintuma ihu tare da zubar da ya tare da sa ƙafa.
Kallonsa suke da alamar tambaya tare da cewa menene ya faru haka? Babba da kai malam kake kuka, anya kuwa lafiyar kalau? Tun muna tafiya jikinka yake rawa kana muzurai, mun tambaye ka baka ba mu amsa ba. Ya ce na ba ku amsa ma ba za ku yarda ba 'yan matasa, amma tun da babu inda za ku je muna tare da ku, da sannu za ku sani ku da sannu za ku sani ko ma menene, za ku san me yasa ni rawar jiki. A zabure Amani ya tashi daga bacci ya yi zaton wani abu ne, sai kuma ya ga Idi ne shi da wasu 'yan makaranta guda shida. Kallonsu yake da alamar tambaya har suka zauna inda yake. Idi ne ya riga su karasawa wajen da Amani yake har sannan bai yi shiru ba da ihun da ya kurma ɗazu sai jan majina yake kamar ɗan yayi. Amanu wallahi na yarda da kai, ina ga a nan za mu mutu. Kai ka ga abin da na gani kuwa? Ban ma san me zan ce ba a rado. Amani ya ce, ai dama na gaya maka sai wani kori kake, kai ga ɗan duniya. Yanzu wannan da na ganka da su fa ya kuka haɗu da su, ko ni kaɗai nake ganin su dai, kai baka ganin su. A wai waɗannan 'yan makarantar sun zo yin duba-duba ne na ilimi, kaga kuwa ai za su ƙaru da ilimi ko? Ya ce, lallai kuwa za su samu ilimi, yanzu dai da ɗan dama-dama tunda mutuwar ba mu kaɗai za mu mutu ba, muna da auki har mu takwas haka. Zuriyar makarantar suka yi suna kallon su da mamaki, can kuma sai wata a cikinsu wacce ta fi sauran surutu da ta kalli wani na gefenta ta ce, Mus'ab, wai me suke faɗa ne haka? Da alama fa kaman ba su da hankali sosai ko? Wanda aka kira da Mus'ab ɗin ne ya ce, gaskiya dai da alama ba, ji faɗa zo da Samir yana yi wa wanda muka taho magana sai rawar jiki yake. Ta ce ni ma dai haka na gani, sai wani zancen ba za mu fita ba suke, kuma ni ban ga ɗaki a nan ba bare su ce za su rufe mu a wajen. Amani ne ya juyo inda take sai da ya gyara jinginarsa a jikin bishiya kafin ya ce, ai yarinya ina faɗa miki babu ɗakin da za mu kulle ku, asali ma mu ma da kika gan mu kulle mu aka yi bare mu iya kulle wani. Ku kama hanya ku yi tafiyar ku, amma muna zaune za ku dawo ku same mu. Sannan batun ganin abin da ya zauce hankali kuwa shine talabijin ɗinmu a nan wajen ko kin ƙi ko kin so. Au, ni na manta ban yi muku tayin abinci ba, ga gyare fa gasasshe ya yi rafai sai mai yake, don shi muke samuwa mu ci, na ga jejin akwai su da gyare manya-manya. Dukkan su ido suka zaro wata a cikin matan har da ƙoƙarin amai don an ce su ci gyare. Tab, gyare kuma Allah ya sauwaƙe ni ba zan ci gyare ba. Ya ce, Amani ne ya dariya ya ce yarinya kenan waye ce miki shi ɗin maciyin ƙwari ne a gidansu. Nan da kika gan mu nan idan na ɗau albashi sai na ci tsire na ƙoshi na amma cin gyare kamawa take. Wata ce daga cikinsu dama ta fi su ɗaura fuska ta ce, gayu, dalla ku tafi mu kama hanyar tafiya, kun san fa kwana 3 muka yi ƙaryar za mu yi a wajen nan, idan kuma ba mu gama shakatawar ba, ba abin ba zai yi cilin ba, wannan mutanen taɓaɓɓu ne kuke ɓata hankalinku a kansu. Haka ne kam Nadiya mu tafi, ji min wata magana wai aljanu, waye ya ce musu ana ganin aljanu ma oho. Kowa tashi ya rataye babbar jakarsa ta tafiya suka yi wata hanyar ko sake kallon sa Amanu ba su yi ba, bari su yi musu sallama. Bayan sun tafi Idi ne ya kalli Amanu tare da cewa amma kana ganin za su fita daga wajen nan kuwa an kusa fa awa 2 amma har yanzu ba su dawo ba. Ina ga da mun sani da mun bi su. Amanu ya ce, wani ba kai ka ce min tare kuka taho ba, amma kuka samu kanku a wajena, to ina mai tabbatar maka da sun shigo kenan su ma babu inda za su je, muna nan za ka ga sun dawo. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Jejin Ƙwanƙwamai na marubuciya Sadiya Sagna. Wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyin muku shi, da fatan Allah ya saka mai da mafificin alkhairi, amin summa amin.
Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex nake cewa mu yi sauraro lafiya.